To idan muka dawo maganan zarge-zarge wanda shi karan kansa wannan sabon shugaban na hukumar, wato INEC, hukumar zaɓe mai zaman kanta, yake ta fuskanta. Mutane da dama, 'yan siyasa ɓangare daban-daban, suna zargin cewa kamar shi wannan wato shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ɗinnan an ɗora shi ne ba bisa cancanta ba, sabida za a iya amfani da shi wajen gudanar da duk abin da ake so. Ɓangare da dama na siyasa sun fito sun nuna sun yi wannan zarge-zargen, duk da dai bai tabbata ba, zargi ne, ba wanda ya san cewa eh hakan ne ko ba hakan ba. Ya kake ganin misali a ce a siyasa tun yanzu an fara yi ma, duk da idan mun duba tarihi ba a taɓa samun wanda tun a farkon kama ludayinsa aka fara wannan zarge-zargen a kansa ba, sai kan wannan sabon shugaban wato hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC, akan wannan sabon aka fara. Me kake ganin hakan na nunawa? Yana nuna cewa idan zarge-zargen ya yawa akwai alamun a iya sauke shi, ko dai kana ganin in ya tabbata zargin da gaske ne, ko da misali mutane za su daɗe suna wannan maganganun, wa'anda suka ɗora shi domin biyan bukatansu za su ci gaba da zama tare da shi domin ya biya musu bukatansu?
Wato abin da ake magana akan wannan shi shugaba na hukumar INEC ba fa zarge-zarge ba ne. Abu ne ga clear sign nan, ga evidence nan a fili, wanda shi ya rubuta wannan takarda ya kai karar Najeriya kan cewa ana yi ma Kirista kisan kiyashi. Irin mutum irin wannan ya nuna cewa bai da cikakken aminci. Irin shi ya nuna cewa bai da wani wato dattako da zai iya zama shugaban hukumar INEC. Hukuma fa ta INEC wata hukuma ce da ake so a samu wani mutum wanda yake da matsayin neutral, wani mutum wanda bai da kuɗin abin duniya, wani mutum wanda yake cike da honesty, wani mutum wanda bai ɗauki ɓangaranci ko na addini ko na ƙabilanci ba, domin ya iya yin hukunci da jagorancin al'umma. Duk wanda Allah ya nufe shi da ya zama shugaban wannan hukuma, to ba ya tsallake ma matakin da zai iya fitowa Najeriya a ce gashi ya fito ɗan takara domin a zaɓe shi ko kuma wani abu makamancin haka.